Fatan malam zai koma gida lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu sahabi ne, kuma ya musulunta ta hanyar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, kuma yana ɗaya daga cikin 10 'yan aljanna, kuma Annabi ya taɓa binsa sallah, sannan kuma ya yi kwamanda wanda Annabi ya naɗa masa rawani har ya ce in ya yi nasara ya auri 'yar wannan sarkin gari wadda aka yi nasara kan wannan ƙasa. Kuma ɗaya ne daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan ya bar duniya, matansa akwai wasu mutanen kirki da za su ɗauki nauyinsu ba kuma za su ƙosa ba. Daga cikinsu akwai Abdurrahman bin Auf. Kuma mutum ne mai kyauta, mai taimako, mai yin alheri. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda Sayyidina Umar ya zaɓa su shida, ɗaya daga cikinsu ya zama shugaban musulmi a bayansa, kuma shi ne wanda ya kawo maslaha lokacin da ya zare kansa daga cikin 'yan takara su shida, ya zama shi ne alƙali wanda zai riƙe harkar zaɓe, kuma ya yi harkar zaɓen nan da har yau, har yau ba mu san gobe ba, ba a yi kamarsa ba, kuma ko a goben ba za a wuce shi ba. Domin kuwa shi lokacin da ya zo maganar zaɓe, bayan ya kawo maslahar da tafi kowace maslaha, domin a lokacin su shidan nan ya ce, to tun da mun kasa daidaita a tsakaninmu, to ni na haƙura da takara, da aka sai su biyar. Ya ce to kuma ku biyar ɗin kowa ya zaɓi mutum ɗaya don a samu ragi. Ya zama da mutum uku suka zaɓi mutum ɗaya, mutum biyu suka zaɓi mutum ɗaya. Da haka sai ya zama da cewa su 'yan takara suka zama Sayyidina Usman da Sayyidina Ali. Shi kenan ya tafi yawon neman ƙuri'ar kowa, sai da ya kai inda har zai yi sallama da matar aure da mutanen gida, ya ce wa kuke so ya zame muku shugaban musulmi, Ali ko Usman? Wani wajen ya ce Usman ko Ali. Da haka kowace idan wannan ta ce wane, wannan ta ce wane, kowanne zai rubuta cewa ga wannan ya zaɓi Usman, ga wannan ya zaɓi Ali. Haka ya shiga kasuwa, rumfa-rumfa ya dinga bi a Madina, waye yake son Ali, waye yake son Usman. Haka kuma ya zo hatta yara da suke zaura inda suke zuwa su yi wasa, kamar yadda yara sukan yi langa, su yi turna, su yi wasanninsu na yara. Sai da ya je can ya ce wanda yake son Usman ya ɗaga hannu, ya ƙirga, sai ya ware waje guda ce wanda yake son Ali ya ɗaga hannu, sai ya ƙirga. Haka ya bi, baya bacci sai da ya tabbatar duk wani mahaloki wanda yake Madina dai an je an tabbatar da ya bayyana ra'ayinsa na ga wanda yake so, ba ƙuntatawa, ba tsangwama, ba cin hanci, ba komai, ba rigin, ba duk wani ƙarya da son zuciya da ake yanzu da sunan neman muƙami, babu. Da haka a ƙarshe aka zo tabbatar da Sayyidina Usman shine halifa. Bayan wannan wanda yake babu wani abu da aka yi na son zuciya. To waɗannan abubuwa da yawa na Abdurrahman bin Auf, kuma attajiri ne, ɗan kasuwa ne wanda yake ya fi ƙarfin duk wani ɗan kasuwa da za ka faɗe shi a yau a duniya. Kuma lokacin da aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani musulmi to ga ɗan uwansa a Madina, da aka haɗa ‘yan uwantaka tsakanin musulmin Madina da musulmin da suka hijira. Shi aka haɗa shi da Sa'idu ibn Rabi'. Don haka Sa'idu ya tafi da shi gidansa, matansa biyu kyawawan mata ne da kowa ya san matsayinsu. Ya fito da su, ce zaɓi wanda kake so, ce na gode, riƙe matanka. Ya tafi da shi kasuwa, ya ce a tara dukiyarsa da kadararsa da komai tara, aka raba biyu, ce ɗauki rabi, ce na gode. Ya ce ni abin da nake so kawai ka nuna min hanyar da zan yi kasuwa. Kawai shi kenan. Ya ko kai shi kasuwa, ya gabatar da shi, ya kama tun daga ƙaramin lebura da yin igiya da yin saƙa da yin wato aikatau, har sai da aka wayi gari ya zama hamshaƙin mai kuɗi, bai dogara da a bashi ba, bai dogara da roƙo ba, shi da kansa ya tashi haikan har ya samar wa kansa jari, kuma har ya zama mai kuɗin da duk lokacin da ya tashi fito da kuɗi, Zai fito da abin da ba a tsammani. Akwai lokacin ma da aka.